Ba a taɓa yin wani al'umma da Allah ya koyar musu manzo face he mutanen da za su yi imani su bi wannan koron manzon ba su da yawa. Shi yasa in kana karanta Qur'ani ka je ayoyin Qur'ani, Allah na cewa qalilan ma tuminun. Allah ya ce ai in kaɗan ne suke imani a cikin mutane. Qalilan ma tazakkarun. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin suke wazantuwa. Yawancin mutane ne sun fi son waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da sauransu. Aya ta cikin Suratul Lukman, aya ta 6, Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi li yudilla an sabilillah. Kaga Allah ya ce wa minan nasi, wa'insu daga cikin mutane, lahawal hadis li yudilla an sabilillah. Lahawal hadis, Abdullahi Abbas ya fassara abin da ake nufi, yace huwal gina huwal, ana nufin waƙa. Kaga Allah ya ce yawancin mutane sun fi me, sun fi so, sannan kuma sun fi biye waƙe-waƙe da sauransu akan karatun Qur'ani. Saboda haka maganan da wannan Ado Gwanja ya faɗa, wannan maganar nashin gaskiya ya faɗa. Sannan kana karanta ayoyin Qur'ani kuma za ka ga duk inda Allah ke maganan wuta ko aljanna, za ka ga Allah yana alkawarin ya cika wutar da mutum da aljanna, amma ba inda Allah ya alkawari ya cika me, ya cika aljanna da mutum ko aljanna. Saboda ita shari'a Allah ya ce wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka in hanyar take. In ka ga dama ka bi hanya ta kware, in ka ga dama me, kada ka bi hanya ta kware. Duk abun da kai mala'iku za su rubuta, ya kira kitaba kafa bin nafsika yawma alaika ba ranar da za a ce maka karanta littafinka. Saboda haka wannan abun yake duk ayoyin Qur'ani, dukkan manzanni da suka za ga mutanen da suke taɓewa sun fi wanda suke shari'a yawa. Walaqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yusiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ulaika humul ghafilun. Kuma Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kasiran. Allah ya ce da yawa daga cikin mun halicci wutan jahannama. Dalilin halittanta shine me? Allah ya ce kasiran minal jinni wal insi. Ado Gwanja, ko baka jin Larabci, dan aka ce ma kasiran ka san da yawa. Wannan da yawan da suke jin waƙoƙin naku su ne wannan ayan a cikin Suratul Araf. Allah ce kasiran, da yawa, minal jinni wal insi, daga cikin kangararrun aljanu da mutane. Kasiran minal jinni wal insi, Allah ce da yawa daga cikin su wuta za su tafi. Haka ya Qur'ani suka tabbata. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. He mun cika wutan jahannama da mutum da aljan. Kaga masu yawa din kenan. Dama kaɗan ɗin ne suke imani. Qalilan la qalilan ma tuminu. Allah ce kaɗan ne suke imani, kamar yadda Gwanja ce kaɗan ne suke jin wazi. Dama magana haka take. Kuna ganewa? Eh, la amla anna a wata.